Kowa ya san ni a jihar Kano. Fitowa muke mu yi da kuɗinmu da jikinmu don mu ga Allah ya tabbatar da tsarinmu na jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari. Kuma alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana, muna cikin farin ciki har gobe. Sannan tsari da ake cewa Abba ya ɗauko abubuwa ba a kalli matasa ba, yaushe aka fara? Wayannan 'yan hauma hauman sun zo, mun ɗauko aiki na alkhairi, sun zo sun fara daddatse mana ayyuka. Wai har akwai waɗanda za su iya furtawa cewa wai ba a yi wani abu ba. Wannan kalma da suke faɗa, su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi sai Allah ya tsayar da Abba Kabir Yusuf a gaban su, a gaban Allah, an tambaye su ayyukan da Abba Kabir Yusuf yake na alkhairi, shine za ku ringa cewa ba ku ga komai ba.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, babu wani abu da za mu ce da Allah sai godiya. A baya mutanen nan, waɗannan 'yan masu hauma hauman sun samu mun ji irin wani abu, don gaba ɗayanmu ba ƙwari ne da mu ba, amma cikin yardar Allah yau sai muka samu confidence da izinin Allah da kuma ikon Allah da ya ƙarfafa mana gwiwanmu da addu'o'in da muka yi. Wallahi tallahi muna cikin farin ciki, alhamdulillahi ala kulli halin.
Ma me ya faru kuke cikin wannan farin ciki?
Ha?
Duba da ana gani kuke da gwamnati a da.
A to me yake faruwa kuwa? Mutane sun zo sun dagwalgwala al'amura. Muna Abba ya ɗauko aiki na alkhairi na yabawa, asibitoci an gyara, malam, yan fansho sai murna suke yi, malam, kai kowa wallahi na garin nan ni to ai gaba ɗaya ma ni ban san wai su waye yan APC nan ba, saboda babu kowa yan APC gaba ɗaya Kano na a Najeriya ma Allah da Musa ake. Jihar Kano kuma Abba gida gida, Kwankwasa kawai ake magana, saboda gaba ɗayan mu in ka lissafa yan APC ba su fi su a cikin mutum 1000 a Kano, in ka lissafa yan APC ba su fi su 70 ba.
A baka gani sau biyu fa suka yi nasara a kan ku don kun yi wannan kuma misali da ƙarshe ai ba abin wani cika baki ba ne ko wani
A wannan duk wani abu ne na cin hanci da rashawa, Allah ya kiyaye mu. Mu ba ma wannan tsarin. Duk wanda ya san mu a tsari na muke na mutunci, na daraja, kuma na kyautatawa al'ummar Annabi. Kai wallahi zan so Allah ya ɗauki rayuwata a tsarin da muke na Kwankwasiya, saboda tsari ne na alkhairi. Ba mu taɓa cewa tsari ne da za mu je mu ɗebi 'yan daba mu daba ba, ba mu taɓa cewa ga inda za a je a ƙona ba, ba mu taɓa cewa da wasu ma'aikata ga abin da muke so su yi mana su janye ma'aikatansu ba. Wannan jam'iyyar da Allah ya raba mu da ita a jihar Kano, alhamdulillah, wannan jam'iyya da Abba Kabir ya zo yana dasa abubuwan alkhairi. Kai wallahi ina gode mai girma gwamna, kuma duk ran da ne addu'a sai ne mai girma gwamna.
Magana yake ta wannan gwamnati fa matasa kamar ka irin ka ba wani abu aka yi musu ba na ci gaba, musamman kana ɗan kasuwa, ana gani kasuwanci tafiya ka wanda shi ta fara rugujewa jihar Kano.
Wato alhamdulillahi, alhamdulillahi, ni alhamdulillahi, duk abin da ka faɗa kuma ka zo ka cika wa al'umma a kansa suka zaɓe ka. Abba ya ce idan ya ci zaɓe zai rushe guri kaza, zai rushe kaza, kuma alhamdulillah abin da muka zaɓe shi ya yi shi ya mana. Sannan ina matashi ɗan kasuwa, kowa ya san Abba mai mai makwarari Sheshawat, kowa ya san ni a jihar Kano. Fitowa muke mu yi da kuɗinmu da jikinmu don mu ga Allah ya tabbatar da tsarinmu na jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari. Kuma alhamdulillah Allah ya tabbatar mana, muna cikin farin ciki har gobe. Sannan tsari da ake cewa Abba ya ɗauko abubuwa ba a kalli matasa ba, yaushe aka fara? Wayannan 'yan hauma hauman sun zo, mun ɗauko aiki na alkhairi, sun zo sun fara daddatse mana ayyuka. Wai har akwai waɗanda za su iya furtawa cewa wai ba a yi wani abu ba. Wannan kalma da suke faɗa, su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi sai Allah ya tsayar da Abba Kabir Yusuf a gaban su, a gaban Allah, an tambaye su ayyukan da Abba Kabir Yusuf yake na alkhairi, shine za ku ringa cewa ba ku ga komai ba. Shekara 8 suka yi mulki. Kai kanka yanzu in na tambaye ka, ka kawo min abin da suka yi na shekara 8, ba abin da za ka nuna.
Cewa suke da ayyukan da ya yi, rusau ɗin da ya rushe shi.
To ai abin da suke kalla kenan. Ai me yasa ba za su faɗa abin alkhairi ba? Wallahi tallahi ɗan APC da kake
rusau ɗin kenan ba alkhairi ba ne, sharri ne?
A'a, ni ban ce sharri ba ne a rusau.
Rusau wallahi alkhairi ne a gari a gurina kuma a gurin Abba Kabir Yusuf, kuma abin da ya yi min daidai. Wa ya ce su gina? Gurin talakawa ne da aka gina. A zo a ƙara min titina mana a cikin wannan dina a municipal, a zo a ce kuɗaɗen da aka sayar da filin idi ga abin da aka yi min da su, ko kuɗaɗen da aka sayar da jikin Northwest a ce ga abin da aka yi min da su. Mu haka gwamnatin mu take, kuma a haka za mu ɗora insha Allah. Duk abin da muka taɓa muka sai za mu ce to talakawa ga abubuwan da muka yi muku da kuɗin ku nan.
Yanzu a matsayinka na kai kaɗai guda da kace ka yi wa wannan gwamnati wahala ko wannan jam'iyya gwagwarmaya, me kake sa ran samu in return, ma'ana abin da za ta biya ka da shi?
To ni abin da al'umma suke zaɓe suke so su zaɓe ni a kai shine kowa ya san ni a Sheshawadi nake, kuma kowa ya kalli fuskata ya san menene abin da yake faruwa. Don lokacin da aka zo aka ce muna tunanin za mu baka goyon baya ka fito kai kaza, na ce menene kaza? Kasuwanci nake yi. Suka ce kasuwanci amma kana taimakawa al'umma ai. Na ce ina taimakawa al'umma iyayena. Ya ce to duk abin da kake in dai kana taimakawa al'umma, idan da ƙarfin gwamnati za ka ƙara samun ƙwarin gwiwar da za ka taimakawa al'umma.
Wani makami kake nema?
A ake neman mun dai. Ai neman mun ake yi. Ni ai ce suke sai na yi kansila. Ni kuma suna gaya min ma ina ɗauke kai, suna gaya min. To akwai wani abokina ma da ya gaya min na ɗauke kai, sai jiyo ta bayana karkatan min da kaina, ya ce nan nake so kalla, jama'a ne suka fito suke so ka tsaya musu takarar Sheshawat. Na ce ni aka ce kai, ni ban ce komai ba, amma har gobe kuma ana kallo na da
Amma baka bari kila a lokacin ko kuma kakar zaɓen kansilolin ta zo tukunna kafin ka fara ikirarin kana so kai ko ana so kai ba?
To ai shine na gaya maka, tsayar da ni ake so ai, ni kuma ban ce komai ba. Ka ga maganganun da ake yi ni ba su zo ma, wani lokacin ma ana yin magana sai in tashi in tafi. Duk lokacin kuma da Allah ya kaddaro abin, za ga in Allah ya kawo yana kana da rabo a cikin wannan harka, inda kana ganin ka yi hidima ko kuma baka yi hidima ba, in Allah ya kaddara maka wani abu a cikin wannan tafiya sai ka kana zaune ma ka zo ka same shi.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar?
In saƙona na ƙarshe, ina taya mai girma gwamna murna da farin ciki, kuma ina so mai girma gwamna kada ya dawo daga Abuja nan, ya zauna a Abuja sai ranar da muka yi masa waya muka ce to mun shirya maka duk abin da kake buƙata tun daga kwanar ɗan gora. Wancan ma haka aka ringa fafata da mu. To cikin izinin Allah wannan ma tun daga kwanar ɗan gora, kai ba dab dab ba, in me ko yake yanzu ai ba su da ƙwari, haka aka kawo mana 'yan daba, wallahi rigunan mu cirewa muka ringa yi muna yarwa. Amma yanzu gwamnati ta zo, in Allah yadda za a gyara, kuma Abba yana kan gyara. Duk wanda suke shaye-shayen nan suke wani abu marasa kyau, ga kirnan ana ƙarasa gyarawa cikin ayyuka na girmamawa na mai girma gwamna. Za a ƙara duk wanda muka ga yana shaye-shaye, ni da kaina ma zan ciko shi in kamo shi a zo a kulle shi domin a saman mai lafiya, a saman mai jari, in ga yana walwala da kai irin carbi ma in gan shi da carbi yana ja yana jan hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar yadda muka ringa zazzagawa Abba akan ya samu nasara. Ina taya mai girma gwamna murna, kuma mai girma gwamna yadda ka ɗauko ayyukan alkhairi, Allah ya riƙa maka, Allah ya dafa maka, Allah kuma ya riƙo da hannunka, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, Allah Ubangiji ya taimaka wa kowa akan dukkanin harkokin shi. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.